Sauraro, barkanmu da warhaka, mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum, littafin marubuciya Safiyatul Kiram. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji. Ki yi haƙuri ummamu, wallahi ba zan iya bata ba, ta faɗa cikin ƙwarin gwiwar da su Fatsima suka bata. Ashe ban isa da ke ba, Umma ta sake faɗa. Wannan karan Kubura ce da ta cika tefam ta yi magana. Umma, ki yi haƙuri, amma maganar gaskiya Kaltum ta fi inna gaskiya. Ita fa inna maganar gaskiya haɗamammiya ce. Kawai Umma, sai dai ki yi haƙuri, amma banda haka mu kanmu mama nawa ta bayar mu kawo mata. Amma da muka kawo gani take kamar mun rage wani abu ne a ciki. Maimakon mata gode mana, maganar Kaltuma gaskiya ce, kada ta bada komai wallahi. Shiru kawai umman ta yi tana duban su. Suka ɗaure wa Kaltum ƙarƙashi. A haka innar ta dawo daga bayan gidan, sai ta zauna tana duban Umma. Tashi ki shiga madafa, akwai tukunya, ki zubo min naman da ke ciki. Duk da cewa akwai yara a wajen, amma bata sanya kowa ba sai ita. Amma ita umman sam bata damu ba, haka nan bata kawo komai a ranta ba. Kasancewar inna uwa ce, ta isa da kowa, ta kuma isa ta sanya kowane irin nau'in aiki ne. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Har ta isa bakin madafar ta kwala mata kira. Kin ga ɗauko min tukunyar gaba ɗaya don ban yarda da ke ba. An daɗe ba a gamu ba. Kada a je a yi min ɗauki ɗaiɗai. A kulle a gefen zani a tafi da shi gida. Sosai maganar ta da ki Kaltum. Ta waiwaya ta duba ta tabbatar umman tasu ta shiga madafar, sai ta kalli innar. Kin san ai dama ana gadon halifa. Inna ba ƙaramar yarinya ba ce, haka nan da hankalin ras, shekaru kuma ba ƙarya ba ne. Ta fuskanci mai Kaltum take son faɗa a fakaice, don haka cikin mamaki take kallanta. Kaltume, ni kike cewa barauniya? Abin sai ya so ya bata dariya baya ga mamakin da ya lulluɓe ta. Ashe dai abin da ta so kiranta ta mahaifiyar a gabanta kenan. Ashe dai abin babu daɗi. Yaushe kika ji na faɗa haka? Ni, ta faɗa tana nuna kanta. Tun ba yau ba ta san halin Kaltum sarai, cikin yaran Zuwaira ita ɗaya ce idan ka nuna ma uwarta yatsa ko kai waye sai ta lankwasa shi. Don haka ba ta da mafita sai ta soma kwararawa Umma da ke ƙoƙarin ɗauko tukunyar kira. Zuwaira, Zuwaira, fito, fito. Tunda ta ji kiran ta tabbatar wani mummunan abun ne ya sake afkuwa. Banda Allah ya taimake ta, saura kaɗan tukunyar ta suɓuce saman ciwon da ke kafarta. Ta ɗauko ta ta fito da ita. Ta dire a gaban innan san ta ce, gani cikin haki. Tsabar bala'i da masifar da ke cinta ta soma nuna Kaltum. Dama takanas kika ɗauko ɗiyarki ku zo ta ci min mutunci saboda baki ɗauke ni uwarki ba ko? Cikin tashin hankali take duban innar. In bata barta ta ƙarasa ba ta ɗora. Ni yarki za ta kalla ta ce ɓarauniya? A burkice Umma ta mai da dubanta ga Kaltume. Bata yi wata wata ba ta shimfiɗa yatsunta guda biyar saman fuskarta. Wallahi ummanmu ban faɗa ba. Ga Fatsima da Kubura nan ki tambaya. Tsawa ta daka mata ba tare da ta barta ta ƙarasa magana ba. Tsuguna ki roƙi gafararta. Inna uwata ce da nake neman albarkarta. Tabbas innar babu darajar wanda ta ci sai ta ummanta. Ba za ta taɓa iya musu da ita ba, da haka ta matsa kusa da ita ta ba ta haƙurin. Sai ta maimaita sau uku sannan ta sauke kumburin da ta yi ta ce ta haƙura. Tana direwa ta ja tukunyar naman gabanta ta dube ta. Sai umman ta juya da sauri ta bar wajen ta nufi ɗakin innar, tana jin wani rauni da tausayi yana ratsa ta. Ta san cewa tabbas akwai wani abu da ba haka yake ba, sai dai bata isa ta tanka ba. A tsarin tarbiyyar ta ma ba za ta taɓa iya tankawa ba. Kayan sawar innan ta fara fitowa da su masu datti, wadda ta saba kusan sunnar ta ce duk lokacin da ta zo gaida innar, ko da ba ta da cikakkiyar lafiya sai ta haɗa kayanta ta wanke mata, duk da cewa ita ɗin ba ta wanki sam. Kaltum ta ɗauke nauyin wankin kayanta, da ta wanke kuma Bilal zai haɗa wuta ya goge mata, duk da cewa ba wani yawa gare su ba, ba kuma wasu masu tsada ba ne. A nata ganin tunda bata mallaki abin da innar ke so ba, bata kuma da abin bata, koyaushe bata farin ciki da ita. Wannan shine wala Allah abin da za ta dinga yi wanda zai faranta mata. Ta sha shan mita da korafi a wajen su Kaltum har ma da Bilal. Bilal da kansa ya ce zai dinga zuwa a madadinta yana yi wa innar wankin har da guga, amma ta ce sam, ai uwa bata fi uwa ba, hakanan ita ma tana neman albarka. Bugu da ƙari ba za ta tura su su je su ɓata wa uwarta rai a madadin wanki ba.
Duk da cewa ko so ɗaya bata taɓa yaba mata ba, amma bata fasa ba. Idan ta so ma wani lokacin ta yi ta bin zannuwan tana cewa ba su fita ba idan 'yan tsiyar a kusa suke, ko da a gaban ƙannanta ne. Idan ba sa kusa kuma ta tafas ba za ta ce mata ba har ta yi ta gama, ta yi mata sallama ta tafi, ko da kuwa a gaban ƙannanta ne ba, a matsayinta na babba wadda ita ta zamto ɗiya ta farko a wajen innar, amma duk hakan bai taɓa sawa ta daina ba. Laifinta guda ɗaya ne saboda bata da abin duniya. Laifinta guda ɗaya, bata da komai, bata mallaki komai ba. Laifinta shine tana auren miji talaka ba mai abin hannunsa ba. Hakan bai taɓa damun ummanmu ba. Ta sani ta kuma yi imani Allah shi ke azurtar da kowa, shi ke azurta bayinsa duk lokacin da ya so hakan. Jiki a sanyaye ta bi bayan umman nata. Sai ta ga ta jibgi himilin wankin innar ta soma jan ruwa, ta karɓi gugan don ta ja mata. Har ta kiya sai da Kaltum ɗin ta yi ta mata magiya sannan ta sakar mata, tana ja mata ruwan, tana tara mata. Zuciyarta na mata wani irin nauyi saboda tausayin umman nata. Da dabara da wayo ta kama mata wankin suka dinga yi tare saboda su ma su samu su gama da wuri. Tana jin innar na ta jan su Fatsima da hira bayan ta hana su zuwa inda suke. Su ma ba su sake wani jimawa ba suka yi wa innar sallama suka yi tafiyar su gida. Dan duk cikin 'ya'yan ƙannen umman tasu sun fi shiri da su Kaltum ɗin akan kowa. Bayan fitar su sai ya zama na gidan yayi shiru. Innar bata sake kula kowa cikin Umma da Kaltum ba, sai ƙananan mitoci da take fama yi lokaci zuwa lokaci, wanda kusan fiye da rabin gugar zana ce bakar magana da habaici take yi musu. Dukkansu sun fahimta, sai dai babu mai ikon tankawa ko nunawa a cikinsu. Duk da Kaltum ta cika ta tumbatsa, amma dole ta lankwasa zuciyarta saboda farin cikin ummanta. Ba su kammala ba sai da aka yi sallar la'asar, don daga nan ma alwala suka ɗaura, suka ba da faralin saman shimfiɗar inna wanda zuwa sannan ta tashi. Waiwayowa Umma ta tana duban Kaltum. "Ki tafi gida haka nan, ki je ki samu ki yi wa matar malam kitso, dan na san yanzu haka tana can tana jiran ki." Sam ko kusa ko alama ba ta son ta motsa ta bar umman tata a wannan gidan, saboda haka ta ce da ita, "Ke kuma fa Umma?" Sai ta shafe addu'a sannan ta bata amsa, "Zan ɗan ƙara takawa saboda ƙila inna za ta buƙaci a dafa mata abinci. Umma ma tafi tare, tun daga kuɗin kawo Ado a hannuna za mu iya amfani da shi ko da baba bai kawo komai ba." Kai umman ta girgiza. "A'a Kaltum, ita sana'a ai ba a haka, sai sanda ake da matsala ake neman ta. Ba a wasa da sana'a Kaltum, ta shige je sai na taho." Ba ta son ta koyi yin musu da mahaifiyar ta, don haka kawai ta miƙe ta karkaɗe ɗan kwalinta da ta shimfiɗa ta ɗaura saman kanta, ta mai da hijabinta jikinta, sannan ta zura takalminta. Duk yadda ba ta son ta tafi ta bar umman, hakan dole za ta tafi. Bata wani tsaya yi wa inna sallama ba, ta yi ta fice don kada ma Umma ta tsaida ta. Tana tafe ita ɗaya, iskar la'asar tana busa ta. Tunani ne fal kwanyarta, fuskar ummanta kawai take hangowa, yadda suka wuni suna wanki, amma ko da wasa ko sau ɗaya inna ba ta yi musu ta yin abincinta ba, duk da kalolin cimar da take ta fama da ita. Kallo ɗaya ta yi wa umman ta fuskanci tana jin yunwa, faɗe ne ba za ta yi ba, sai dai ita tana iya karantar haka a saman fuskarta. Bata isa gidan matar malam ba suka yi kicibis da Nasiru, ya baibaye ta da murmushinsa yana kallonta. "Daga ina haka sarauniya?" Murmushi kawai ita ma ta yi, ta rausayar da kanta gefe. "Na je duba inna ne." Fuskarsa na nuna alhini sannan ya ce, "Ayya, ba ta da lafiya?" "Eh wallahi, amma dai da sauƙi." "To Allah ya ƙara mata lafiya. Zan je na duba ta idan na samu lokaci." Tana son ce masa a'a to, amma bata san da yaren da za ta gaya masa ba wanda zai fahimta. Bugu da ƙari ma ba ta son zancen nasu ya nisa, don tana son cika umarnin ummanta. "Har zaki wuce da sauri haka? Bari na taka miki." Ya soma matsowa da niyyar binta, sai ta dakata tana kuma tsaida shi. "Da ka bar shi ma, na gode. Kawai ina son shaida maka saƙon Umma ne." Cike da bawa maganar tata muhimmanci ya fuskance ta. "To Allah ya sa lafiya. Mai Umma ta ce?" "Ta ce idan har da gaske kake, ka soma neman izinin baba kafin ka ci gaba da tsayuwa da ni." Shiru ya ɗanyi kana ya gyaɗa kai. "Amma ta yi gaskiya, insha Allah kuma zan yi maganar. Hakan shine daidai dama." A nan suka yi sallama da shi ta wuce, ya bi ta da kallo, tana sake burge shi tare da shiga ransa. Bugu da ƙari kuma zuciyarsa da ruhinsa cike fal da buri da fatan mallakarsa. Shiru gidan yake sakamakon dare da ya shigo bayan sallar isha'i ne, Bilal baya nan.
Ya fita, wanda dama yawanci bai shigowa gida da wuri. Barci ne kawai yake maido shi, kamar ma baya jin daɗin gidan sam. Faɗi ne kawai da bai yi ba. Habiba kuwa na zaure ita da Yusufa, wanda tuni ya aika aka nema masa izinin zuwa wajenta. Cikin ikon Allah kuma sai Allah ya haɗa kansu da halinsu gaba ɗaya. Yusufa da iyayen nasa ma gaba ɗaya ba wasu baƙi ko ɓoyayyu ba ne. Kowa ya san gidansu, halayyar mahaifansa da ma na yaran gidan. Dalilin da ya sa baban bai yi wani musu ko goce-goce ba, ya bashi izini kai tsaye, don dama shi ɗin kamar yana neman hanyar da zai rabu da su ne. Tsakar gidan daga ita sai umman nata, ita da ta dasa farantin da ke ɗauke da ragowar wata guntuwar shinkafa tasu tana tsince ta, don ita ce kaɗai abin da ta rage musu cikin gidan. Ita ma cikin kuɗin da kawu Ado ya ba su ce suka siyo ta suke ta ci da kaɗan-kaɗan. Sam abincin da mahaifinsu yake ba su baya daga cikin abin da suke lissafa ko sanya rai, saboda babu tabbas ɗin samuwar abincin. Idan ya ga dama ne ya kawo, idan bai ga dama ba kuma ya bar su haka sa nema su ci. Hira suke jefi jefi da umma, tana magana ne kan bikinsu idan ya taso. Ta sani ba ta da komai kuma bata ba wa kowa ajiya ba. Juyayin da take nunawa kenan. Kaltum da ke tsintar shinkafa kanta a ƙasa ta ce, "Babu komai umma, ki yi addu'a Allah zai kawo da ikonsa." Tana rufe baki suka hangi inuwa daga bakin ƙofar shigowa sassan nasu. Hakan ya sanya kowa ya ja bakinsa ya tsuke suna duban inuwar. Ba cika minti ɗaya ba wanda ke laɓen ya faɗo. Mahaifinsu ne. Duk da tsakar gidan babu wadatar haske, amma suna iya ganin yanayin fuskarsa. Munafukai! Zancen wa kuke? Munafurci na ko? Wai ke Zuwaira, me yasa kullum rana ta Allah baki da ƙoƙarin da ya wuce ki barar min da mutunci a idan yarana? Ke kuma annamimiya munafuka, tashi ki koma ɗaki, ya daka wa Kaltum tsawa wadda bata san hawa ba bata san sauka ba. Sai ta sauke farantin kawai ta miƙe zuwa ɗakin kamar yadda ya buƙata. Bata san me yasa ya tsani ya zo ya ganta tare da mahaifiyar tata a zaune su biyu suna hira ba ko da yaushe. Yana ganin kamar idan suka zauna kamar hakan hirarsa suke yi. Abinda bai sani ba shine umman tasu bata taba tattauna kuskurensa ko sakacinsa da su ba. Bata daga cikin irin waɗannan matan. Hasali ma ko su ba su iya su yi korafi a kansa ba. Duk yadda suka kai ga shakar bakin ciki ko ɓacin ransa, tana horarsu da su ci gaba da kyautata masa. Ubansu ne, mahaifinsu ne. Kamar jiya da ta yi kitso ta samu kuɗi ta siyo sabulu, ta dawo gida tana tattara kayan umman tasu da suka yi datti, amma ba a samu damar wankewa ba saboda babu kuɗin sabulu. Amma sai umman ta dakatar da ita. "Ki bar nawa a wanke gaba, ki ɗebo na babanku, na ga wankakkun nasa sun kusa ƙarewa." Bata isa ta musa ba, haka ta je ta ɗebo kayan nasa, duk da cewa dama can ita ce mai wanke masa kayan nasa, sai dai ko idan wani dalili ya sa bata yi ba, Bilal zai ɗauka ya wanke masa. Haka ta ɗebo nashin ta kuma ƙarar da sabulun kaf a kansa. Sai dai ta ci alwashin da zarar ta yi wani kitson, ko da nata ba a wanke suke ba, za ta fara wanke na umman nata. Daga cikin ɗakin tana iya jiyo sababin da baban nasu yake yi, wanda ita bata san dalilinsa ba. Idanunta ta rufe gaba ɗaya ta kwanta rigingine, tana jin yadda kullum kwanan duniya rayuwa ke sake musu nauyi da kuma tsanani a zuciyarta. Bilal da Habiba su tafi tausaya mawa fiye da kan kanta, sai kuma mahaifiyarsu. Tana jin da tana da iko da su za ta fara tsamewa daga wannan rayuwar da suke ciki. Ta kowane fanni babu daɗi, babu wata walwala, babu farin ciki. Bata san iya tsawon lokacin da ya kwashe yana sababinsa ba, sai shigowar Habiba ta ji hannunta riƙe da bakar leda. Ta aje gefen Kaltum tana dubanta. "Yaya, kada dai a ce har kin yi bacci." Bata amsa ba, ta miƙe kawai tana duban Habiban. Ido na biyu, baba yana nan? Eh, kamar yana ɗakinsa. Umma fa? Tana bakin rijiya, ruwa take ja masa. Ajiyar zuciya ta sauke, bakinta ya kasa furtawa. Tana kallonta bata ce komai ba har sai da Habiban ta magantu. "Baba ne ko?" Bata iya amsa mata ba, sai kai kawai da ta gyaɗa mata. Bakinta ta taɓe. "Ni ai gwara mutum kawai yayi aurensa ya huta da wannan rayuwar. Yaya, gwara kawai mai auren mu, ko ita ma umman ta samu sauƙin wasu abubuwan, tunda kin ga ko banza za mu dinga taimaka mata da wasu abubuwan. Sannan Yusuf Mani ya ce babu matsala, ko shi zai mun kayan ɗaki, don shi a nan kurkusa yake so a yi komai." Daga haka ta janyo ledar ta buɗe, awarace mai zafi mai yawa, sai kunshin tsire, sai rake wanda aka gyara shi fes aka yanka shi ƙananu. "Kin ga abin da ya kawo min," ta faɗa tana turawa Kaltum ledar. Kallo kawai ta yi, sai ta saki murmushi ta ce, "An gode. Yusufu yana da ƙoƙari, yana kuma da hannun kyauta, hakanan yana da kirki, kamar yadda ake cewa Mamansa ma haka take. Sosai Kaltuma ke yi wa Habiba sha'awar aurensa a yadda kowa ke yaban halayyarsa. Tana sanya mata ran cewa za ta dace da gidan aure insha Allahu. Matsantawa Kaltum ta yi har sai da ta raba abin kashi huɗu. Nata da na Umma da na Kaltum ɗin sai na Bilal. Ba su yi tunanin su raba da baban ba sam, saboda sun riga sun san halayyarsa. Yanzu akan wannan sai kilu ta jawo bau. Ƙarfe 2:33 na azahar ta ɗage labulan ɗakin ummansu wanda suke ciki ita da Habiba. Suna ta sauke kayan kwalla na mahaifiyar tasu da ta yi shawarar gwara ta sauke su ta saida su tun yanzu saboda bikinsu, tun da ba wani abu suke tsinana mata ba. Umma, na gama zan tafi. To Allah ya kiyaye. Kina gama mata ki dawo gida, kada babanku ya riga ki dawowa. Insha Allahu Umma, ba zan zauna ba sai kin dawo yaya. Habiba ta faɗa ta amsa mata tana sauke labulan, kana ta doshi ƙofar fita daga gidan. A farfajiyar da ta haɗa sassan nasu ta samu babar Asiya da suke kira da Baba Laure a zaune saman tabarma ƙarƙashin inuwar bishiyar da ta baza rassanta a filin tsakar gidan. Da alama sassan nata ya ɗauki zafi, da yake shi rana yake kallo, hatta da rumfar da ke sashen idan rana ta take zafi take ɗauka. A nan kawai suke zaman su banda tsakar gidansu, duk da cewar tun asali kowa a mahallinsa yake a zaune, amma Baba Laure sai da ta ƙalubalanci hakan. Ta ce an yi ne da gayya, ana sane aka ɓata nan ɗin saboda rana ta mata lahani ita da yaranta. Yar baka maiya ta ji Baba Laure ta ambata, ta sani sarai da ita take, ta tsani sunan iyaka kuma ita ta sanya mata shi. Duk sanda ta tashi ta ji yan wulakancinta a kusa haka take kiranta. Ta sha ce mata, Baba Laure, ba suna bane mai kyau. Malam na makarantar asuba ya ce babu kyau mu dinga kiran junanmu da laƙabi mummuna fa. Sai ta rafka salati ta ce tana son kiranta da jahila. Ita za ta yi wa kaɗifiri da iya yin banza da wofi. Suna ne tun tana tatsitsiyarta ba za ta fasa kiranta da shi ba. Takan ƙara da cewa wannan inda kin yi karatun boko Allah ne kaɗai masanin abin da zaki dinga yi. To sai Allah ya sa waɗanda ba a so ɗin su suka yi bokon, kuma sha maka Allahu su za su zama madubin gidan nan. Ehe, Baba Laure wata irin mace ce mai matuƙar son kanta da son 'ya'ya. Son 'ya'yan ma har yayi mata yawa. Ita fa duk duniya yaranta su ne kawai 'ya'ya, na kowa ma ya mutu nata ya rayu. Tunda ta taɓa zuwa cikin gari ta ga yadda ake karatun boko. Gidan da ta je gidan ƙanwar ƙawarta ne da ta haihu, ta ga yadda suke karatun boko, ta ga manyan yaran gidan yadda suke. Aka ce mata kowanne ma'aikaci ne kuma boko suka yi. Shikenan tun da ta dawo ta tasa Baba Iliya a gaba ta dinga shirya masa zance tare da nusar da shi romo da amfanin karatun boko. Babu jinkiri ya gamsu ya kuma yarda, suka ganganta dukkanin kuɗaɗensu suka tasan masanya yaransu a makarantar boko ta cikin gari. Tun ba a je ko ina ba suka ga ba za su iya ba, ba su da sauran zaɓi illa su dawo da su makarantar boko ta cikin ƙauye, wanda akalla shekara 20 da wani abu da gina ta, fiye da rabin ginin makarantar ya zube. A ƙarƙashin bishiya suke karatun. Nan fa manyan yaranta maza guda biyu, Munzali da Muzammilu, suka ce su fa ba za su yi ba, a bar su kawai su je kudu neman kuɗi. Juyin duniya suka ƙi fafur, dole ta haƙura sai ta karkatar da akalar burin nata zuwa kan babbar ɗiyarta mace, wato Asiya. Burinta shine Asiyan ta zama wata tauraruwa kuma musamman a barkwatance a kan faɗin karkararsu. A lokacin da suna ƙananunsu, idan kowa yana faɗin abin da yake sha'awar yi ko zama tsakanin su Kaltum da Asiyan, idan Kaltum ta ce zane take so kuma fannin zane-zane take son karanta, Baba Laure kan karkace te ta babbaka dariya. Babu ma sana ta ji umman nasu na cewa to Allah ya sa, Allah ya sa ya zame miki alkhairi. Takan ce ban taɓa ganin mutane marasa sa'a a rayuwa ba irin Zuwaira da yaranta. Komai naku ku a caɓe yake zuwa. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.